San zuciya adashe akwai riba ciki. Adashen namu ba cuta, ka sanya ɗaya ko biyu. Ba ma san zuciya, kowa ya zuba zai kwashi nairori.
Hajiya.
Sannu da aiki.
Thank you.
Ya ƙoƙari kuma.
Lafiya kalau, ya kasuwa?
To alhamdulillah, na ji daɗin ganin ki wallahi, saboda ni gaskiya a nan bakin titi nake soya doya.
Okay.
So chief accountant, ranar ina zaune ina soya doya sai na ga kun wuce tare. So shine nake cewa to tunda da mace ya kamata na samu lokaci na zo na ji ya tsarin abin yake, saboda ni gaskiya yana zuwa gurin doya ta yana min bayanin ai in shiga adashi kaza kaza kaza, sannan kuma yana dan zuwa min da wani magana wani haka haka dai, magana da bai kamata ba, kin gane? Dan idan ya sai doya ma sai ya nace sai na shiga gidansa na ɗau roba. To shine duk abin sai ya ƙara bani tsoro, na ce wannan ko dai daɗin baki yake so ya min tattara mai jarin doyan nan ya gudu ya bar garin nan ya banni da gudawa.
A'a.
A gudawa.
Ina zai je? Idan kin neme shi baki same shi ba, ai ba za ki neme ni ki rasa ba.
Ko na wuni a gindin kasko ina suya ya tattara kuɗi, ai sai su ma ana shafa min ruwa. To ganin mace sai hankali na ya ƙara kwanciya da abin. Na ce bara na zo na ji ƙarin bayani a wurinki.
Mu program ɗin namu, kin ga banki zaki ki ɗau kuɗi ki kai banki, banki ba za su baki riba ba. Naira ɗaya banki idan za su samu daga wajen kishin za su karɓi kuɗin ki. To amma namu idan kika ba mu let's say 100,000 a sati ɗaya za a baki miliyan 10.
Miliyan 10?
Yes.
Na ce yanzu 100,000 in na ba da 50,000 fa nawa za a ban?
To ajiya na san akwai ɗarin ya kamata ki kawo.
Doyan ne bai gama kaiwa ɗarin ba.
Akwai ɗarin, na san ɗarin ai ya kamata ki kawo ko?
To yanzu yaushe ya kamata na kawo?
Ah, 50 ɗin a ce kamar miliyan 5 da baki.
Ok, miliyan 5?
Yes.
To yanzu yaushe ne kike nan?
Ki kawo da yamma yau. Yau ba gobe ba.
Ok, yau?
Gobe yau yau ya kamata ki kawo. Kin ga zan cike miki form, kawai passport ya kamata ki kawo.
Amma fa a gurin ki na san kuɗi. Ni fa ba ruwana da shi gaskiya.
Baki da problem, ni zaki ba kuɗi, ni zan cike miki form. Ina ma da za a samu ɗarin nan ki kawo ɗarin.
Eh, 50 ce za ta bai gama haɗuwa ba.
Ai da 50 ɗin to ki kawo 50 ɗin ba matsala. Amma yau da yamma. Ko?
To, in na tashi daga doya sai na kawo.
Yauwa, to shikenan, to shikenan. Aha, thank you. Thank you, mun gode.
Ni ba rigima nake nema da shi. Amma kullum ba ka da buri. Sai dai a ce yau ka ga ugarka ta.
Au, ai yau nasiha ka zo kai mi kenan.
To ai na fito in dinga gaya ma gaskiya ne.
Kai, Mande, kai a tunaninka zuwa kake kai mun wa'azi kenan? Kai mun nasiha?
Kaga oga, dan Allah ka rabu da wannan, ka daina dakata wannan mutumin. Dan Allah.
Kai, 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 ana magana masu nama ka daina sa baki. Kuna sai da nama ma kai ka ce an aro ka. Ban taba ganin tsinannen mai nama irin ka ba. Yaron mai nama gai a bushe.
Ka kula shi oga.
An faɗa.
Ka taka a hankali wallahi.
Kubewa?
Mande.
Yaushe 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 a gari?
Ai ga maka, kai dai kare musu kallo.
Ne na gani.
Ka gan su?
Na gani wallahi.
Ɗan dagwas dagwas da su.
Wannan ba magana.
Ai wannan.
Yanzu sabiga Allah, sabiga kai a tsiyar ta kamata kare har da ƴan daudu, sabiga Allah. Ƴan daudu nace. Ƴan daudu.
Kai, kai, kai baka jin gaba.
Kai da ka ta mi sabgar arziki da Allah.
Wani gaya masa kan ido na zaka kare.
Mun yi sabgar arziki.
Kai zan ni zan kare a gaban ka? Yanzu wannan hanyar da ka ɗauko ta karaya ba.
Na gane. Eh.
Da kamar na ɗauko su.
To.
Ɗan tsallake ne.
Kaga zuwa an jima ya ji ina fulatanci.
Kalle su.
Eh, na gani wallahi. Zuwa an jima za ka ji fulatanci cewa kina ramba da ɗau.
Service full.
Na gani ai
wallahi. Network baya ɗaukewa.
Yau da gobe da ma ba zan yanka ba.
Ai yanzu ni yanzu abin da nake so da kai.
Na
Ka sani. No go kwam.
Na a'a.
Ba lokabo in je Yarbawa.
Kuma ni da kai har ma za a ce zan bari ma wani dukan mu.
Dinyar makawo ne ta nuna a hannunsa. Na ji wani yana wani jifan magana wani dan bola can.
Wannan
Kai da Allah.
Kuma ni na gaya maka in Allah ya yarda insha Allah a gaba na zaka kare.
Wannan hanya shine ta karaya.
Insha Allah.
Duka na zaka Duka na.
ba ki kare. Wallahi.
A bandi da
Duka na zaka yi.
Wallahi kai. Kai. Wallahi.
Yan adashe.
Tokai tokai.
Yan adashe.
Ga munan dai.
Yan adashe.
Munan no.
Yan adashe.
Habalalle.
Yan adashe.
Ah.
Yan adashe.
Ga munan dai, ga munan.
Yan adashe.
Ku zo ku zuba.
Yan adashe.
Assalamu alaikum.
Sunana Kwamarar akawunta mai tattara kuɗaɗen mutane kuma da samun riba a kan lokaci.
Sunana Talata akawunta.
Baban Allah, idan kana ajiya wa annan 'yan adashi Transaction Nigeria Limited, za ka samu kuɗi na kankan shakku, za ka yi arziki, za kuma a ce ka tsallake kowa anguwa. Wai me ma kake saya ko gora kake saiwa ne?
Nan ai banki ne. Idan ka kawo kuɗinka wanda kake so a tura ma a tura ma, in kuma kai kake nima a baka sai a baka.
Banki ne na ganganci kenan. Yanzu a cikin akwakun nan saboda hauka ka aje kuɗi.
Kai wani irin maganan banza ne? Ina ma maganan banki kana maganan ku da kuke tarkacen iska a dashi ko ke magana.
Shekara ka nawa kana yi ana?
Shekara ana ma maganan wayewa kana maganan shekara, ina ruwan karbatun shekara.
Wai kai ka ba yanzu?
Kwarai ma kuwa.
Abin da ake yin kuɗi a online yanzu, kuɗi sun koma kan intanet. Kai yanzu ban Allah ka zo a nan kana jira a da wata ƴar kujerarka kana tunani har yanzu kai ba za ka waye ba, 1000 kaje za ta kai maka miliyan 1 ba. Bawan Allah.
Haka.
To mene wayewa a nan wajen? Wayewa shine ka haɗa kai da mu. Za ka yi arziki.
Ke dakata da Allah, ni ban zo ta kanki ba. Bari in gama da shi wannan tukunna.
To gama da ni.
Magana da shi da kake yi nan banki ne, magana muke ta wayewa ba wani maganan adashi.
Malam, in ka haɗa kai da mu za ka yi arziki.
Sai in haɗa kai da kun yi tsiya. Ina wani arziki.
Kai ne ɗan tsiya wallahi. Kai ne ɗan tsiya.
Yanayin zubin kuma ba kuma nuna min cewa na sanar da inda kuke.
Wannan Allah da ba zai arziki. Wallahi ba ka yi arziki ba.
Ai kai ne ba ka yi arziki.
Kai ne ba za ka yi arziki
Kana kulle kullen iska ana ma maganan wayewa kana maganan. Kin sako wani matakan ko kai kina
A tsiya za ka kare. Kai dai a tsiya za ka kare wallahi.
Zan kira, baran kira ma in Ke wannan zan yi ballo ki ba ku.
Yawa. Ƴan sanda za ka kira
Ke wannan ai yanayin kayan mata.
Kai rabu da Kalan
Ana kallon kina wani magana a dashi. Ɗan iska mutane.
Kai kin ga nan zaki kake makuwa ya ba ta miki dan wahala banza. Ba za ka yi arziki ba.
Ai kai da ba ka yi arziki ba. Kuna ana maganan POS, ana maganan banki, kuna magana da shi. Ƙaryan iska.
Ba na son wani tsari a wajena da za a zo a kawo min sai ka yarda da mutum ya damfare ka ya koma gefe ya kwashe maka yara yana munafunta. Na sauya sabon tsari a wajen nan. Kar wani ɗan mutsiyaciya ya zo wajen nan ya ce yana neman aiki. Ina masa magana ku ce za ku samun baki. Babu wanda zan ƙara ɗauka a wajen nan da sunan ya zo neman aiki na ce zan sa shi a wajena. Sabida an min irin haka kala daban-daban ban ji daɗi ba. Kina jin abin da nake faɗa ko? Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ba na son wani shirme a wajen nan. Abin da aka yi min a baya yasa na sauya duka yarana na kawo. Ku duk ba ku san abin da ya faru ba a da. Duk abin da na tsara a wajen nan ya kamata a ce kun bi doka. Kin fahimta ko? Kada wani ɗan musiyaciya ya zo wajen nan ya ce yana neman aiki. Ina magana kuna samun baki.
Salamu alaikum.
Kyale ni da ku. Kowane ne zan Mutum ya zo kwatare
Salamu alaikum. Anti ina wuni? Anti ina wuni?
Lafiya?
Wallahi daga ƙauye nake neman aiki nake. Aiki nake nema.
Cabɗija. Ana wata ga wata. Kai ma ka san ba zai taɓa sabuwa ba. Wannan da kun gashi kun ga munafiki ai ko ka aka yi. Yana wani jan carbi simi simi ko za ka mutu a gurin nan ba zan taɓa ɗaukar ka aiki ba.
Ni daga ganin shi ma ban yarda da shi ba.
Ni dai neman aiki. Ni dai neman aiki na zo.
Ta ina zan ɗauke ka aiki?
Wannan ƙaton gajin anti za a ɗauka a nan?
Wai aiki ya zo nema. Sai Allah ya kiyaye.
Dole a ban aiki. Haka zan zauna a gida mata na huɗu. Haka zan zauna. Haka zan zauna a ƙauye ba aiki.
A nan wajen zan ɗauke
Da na zo binni a sama min aiki mana.
Mu ma dai ba mu yarda da shi ba.
Kana ji na? Ka tashi ka bar wajen nan.
Daga ƙauye nake.
Ka ga tashi. Tashi dan Allah ka bar wajen nan. Tashi ka tafi. Ko ka bi ta nan ko ka bi ta nan. Da Allah ka yi ka wuce.
Baiwar Allah a taimaka mu. Baiwar Allah a taimaka mu.
Ka kawai irin wayannan ɗan iskan na sha fama da su a wajen nan ba yau suka fara ba. Wallahi idan wani ya ƙara dawowa wajen nan na ba ku dama ko ba na nan ku ɗauki kayan itatuwa ku masa duka a wajen nan wallahi. Ɗan sanda su zo su ɗauki kayan sa. Ha kawai wannan rashin mutunci har ina. Ina zan iya da irin wannan. Ina mayafinki, ɗauko mayafinki ki zo ki siyo mana ƙashi. Ina zaman zama na ya zo ya ɓata min rai kawai. Irin waɗannan ma da sun zo wajen nan kafin ma na yunkura raina ya ɓaci ku ringa tashi kuna kora su dan ni ba zan iya ba. Idan ya siyo min ƙashi da nama na dan Allah ka idan kika tafi kika gan shi ma a hanyar nan sauya ki dawo nan. Ba sauri nan ya buko kin ga ki fita nan. Fita nan. Ki maza ki je ki dawo. Kawai ina zaman zamana na rabu da kaddara wani kili na. Ta ina zan kuma ɗaukar wannan mai wawulan? Ai jama'a ma ba za su sai abinci na ba in suka ga wannan a wajen. Kai, ni dai ina ganin jalala a wajen nan.
Yan adashe, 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 yan adashe.
To kai, to kai, ga munan dai, munan no, habalalle, ah, ga munan dai, ga munan, ku zo ku zuba,
Hajjaji, Hajjaji, wallahi Hajjaji kin ga gashi kin yi kyau kin yi kyau. Ni ban san me sirrin ba.
Me sirrin?
Yi wallahi.
To, kai baka san sirrin ba ai su can sun sani ko?
To kuma kin ga daman gashi an daɗe ana cewa za a haɗa a ce yau a ce gobe a ce jibi, to kuma gashi Allah ya haɗa mu.
Wallahi.
To na gani ga wata ƴar duma-duma kuma maybe ta yi.
Ta yi maka wannan?
Ta yi sosai.
Ka san mu ba ma kawo kayan banza. Duk abin da za ka samu a tare da ni, to abu ne mai kyau.
Wannan haka yake.
Yanzu wannan dai ta yi.
Wannan ta yi sosai.
Kar fa ka bani kunya.
Sha. Ai ni na buɗe baki na furta na ce ta yi.
Ka san ni dai. To ni yanzu fitar da ni zan wuce.
Abu ne mai sauƙi. Sai Insha Allah hakan ba za ta gagara ba.
Ka ba ta ta kawo? Ba nuna ta.
Ok, to yayi ba damuwa. Ga wayan ki Hajiya.
Shikenan. Zagaya ki shiga mota ku wuce. Sai mun yi waya.
Ba kuma.
Salam a inda bai dace ba. Ina wannan yar wahala take?
Kai ne dan wahala.
Kai, duk raba direction rashin mutunci za a yi yau.
To kai kuma daga
Kai da Allah ku ja baki ƙananan yan.
Kai kuma daga
Da Allah ku ja baki ku shiru. Kada Allah ku ja tsimman baki ku kun shiru ƴan wanke wanke ma irin ku. Ku ba abokan yi na ba ne, uwar ɗakin ku. Wallahi ita ce daidai ne. Ita ce sa'a yi.
Kai dan wa kai asuwa.
Shiru. Kana ji na? Wa'annan kutakan yaran da ka ɗebo min.
Billahi la zai gama mi abin kunya bai shege uwa ta haife ni. Wallahi rashin mutunci na zo mi a cikin gidan nan. Na rantsa da Allah da Annabi. Wallahi ba zan yarda ba. Billahi la ke baki saki mun gori ba.
Kana zuwa kana neman alfarma ni
Ke baki saki mun gori ba. Kin san kuma wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Waye kai?
Billahi lazi yau tsele za mu yaga mu sa masa tsamiya a garin nan. Wallahi abun kunya ne gaba da bashi. Tsamiya ba gudu nake yi ba. Ni abun kunya gaba da bashi ba. Idan ba Ina ma'abota masu hawa abin hawa, mun zo muku da ATF man giya auto, wato kamfanin ABY ya zo muku da ingantaccen man giya domin hawan mota ku je ko'ina a faɗin duniya.
Sannan mun zo muku da masgiya EP 140 na manual. I love you.
Albishirinku ina 'yan adaidaita sahu, ina gabatar muku da wato Turbo Cycle 40 lita 2, 2 lita kenan ga 'yan adaidaita sahu don gudanar da juyanku cikin kwanciyar hankali.
Mun zo muku da lita ɗaiɗai 'yan adaidaita sahu.
Sannan na zo muku da komai da ruwanka, wato Super Turbo na masu adaidaita sahu ko babura masu kafa biyu.
Ga kuma Ultra Super Diesel, shi kuma na manyan motoci ne, ma'ana tireloli.
ABY Lubricant.